Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode Allah, ina gaishe da manyan taro, manyan wanda suka zo wannan taro. Ina gaishe da su kuma na tsaya kai da existing protocol. Kuma za ku dan yi haƙuri da Hausa na domin ba Bahaushe ba ne. Na ji ne, za ku dan yi haƙuri. So wannan taro na yi murna da shi sosai. Na yi murna da shi domin kowane sana'a da ake yi wanda yake ba ta entertaining dynamism, changing, to ba ci gaba, ba ta ci gaba ba. So wannan changing da aka zo da ita abu ne mai kyau wanda kuma zai kawo cin gaba ga harkar fina-finai. Saboda me? Akwai ina a duniya yaki da ake da shi, kuma wannan yaki shi ne na piracy. Ita ce na piracy shi ne ita da suke kashe wannan harkar na fina-finai. Sai sa aka ce ma in za a kira shi ma a ce satan fasaha, sata ce. Domin ga wanda yana aiki kullum yana wahala, isa kudinsa, isa wahalansa, wani kawai yana zaune baya komi sai dai sata abin kawai, shi kuɗi shiga aljihunsa a kai abu da bai yaki a kai ba. Kuma ya san cewa wannan cin amana ne kuma rashin gaskiya ne. Amma wannan tsari da aka kawo, idan dai aka bi ta yadda ya kamata, insha Allah za a samu ci gaba sosai kuwa. Amma wani abu da ya kamata a lura da shi, ya kamata kafin a kai wannan stage ma da muke, ya kamata a sani cewa mu National Film and Video Censors Board, mu ne supreme body na, mu ne regulatory body na film industry a Nigeria. Mu ne fa wanda yake dokanmu ta fi doka kowane doka da aka kafa a nan ƙasa inda yake fina-finai ne. So saboda haka ya kamata a ce an yi da mu, an dafa da mu har a kai wannan stage. To, amma tun da yake abun bata ɓaci ba, tana kan kyau. Saboda haka nan ya kamata sanar da ku cewa to duk masu downloading ɗin nan, bisa ga dokanmu ya kamata su rajista da mu fa. Za su rajista da mu, the National Film and Video Censors Board. Kuma ya kamata matsayin registration dinsu ya zamanto a kan national distributor ne. Amma mu za mu ga yadda za mu yi mu kawo su community distributor. Domin harka online film zai iya fi wanda zai har a ƙetare jihar Najeriya ya je ƙasashen waje. So amma muka ce za a fara haka da national distributor, abun zai dai musu nauyi. Don haka nan za mu san yadda za mu yi wa mai gidanmu magana a dawo da su community distributor, yadda za su yi avoid the registration din. To bayan wannan registration kuma, su sani cewa kowane film wanda za su yi downloading, sai an tabbatar cewa mun yi censoring da wannan film. Domin kowane lokaci za mu ta tafiya muna zuwa ofisinsu mu gani fim da suke da shi wanda za su yi downloading. Idan akwai film da ba yi censoring ba, ba yi classifying ba, to it's an offense. It's a serious offense because classification is a law binding on every producer ko artist. So ya kamata kowane film aka kawo muku ku yi downloading, ku tambaye su ana da certificate na censorship na National Film and Video Censors Board, na Kano State Censors Board. Na ana da shi, sannan ne za ku samu hurumi ku yi downloading nasa, saboda zama to kun yi abu a laifi. Then na uku kuma, ku tabbatar cewa kuna da authorization na mai ainihin film din. Authorization wanda ya ba ku izini ku yi download film dinsa. So wannan aiki na dawa na ne, amma kawai na yi magana kai ne domin aikin mu da National, da Nigeria Film Copyright Commission muna yi aikin tare ne. So Allah ya tabbatar mana da alheri. Allah ya sa mu yi. Assalamu alaikum.
To, a wannan taro dai kusan duk ana yin sa ne domin a fito da muhimmanci na masana'antar fina-finai, wadda masana'anta ce da a koda yaushe take samar da aikin yi ga tarin matasa a faɗin jihar nan, wanda hadili yanzu a ce akwai
a Nigeria. Wato kamar yadda shi ciyaman ya faɗa ɗazu, shi harkan fim ba wai ana yin shi ba ne kawai don a ci abinci. Duk wani mai fim Potential billionaire ne, ba ma millionaire ba. To amma shi harkan piracy yana militating against wannan kasuwanci sosai. Piracy a Hausa baya nufin komai face sata. Duk wanda yake harkan piracy, kana downloading ba tare da izinin mai fim ba, abin da kake yi sunan shi sata. Kuma idan doka ya kama ka, shi doka ba a yin laifi a zuwa ce don Allah malam ka yi haƙuri akan wani wanda yake infringing copyright ɗinsa. To doka ya ba mu dama mu kama shi, mu kai shi kotu. Idan kotu ta same shi da laifi, a hukunta shi. Duk da yake dai wannan abun kasuwanci ne, shi producer yakan iya ba duk wani mai downloading fim ɗinsa ya downloading, in ka so ka biya shi, in ka so kar ka biya shi. Amma idan har baka yi shi tare da izinin shi ba, abin da ka yi ana kiran shi sata. Mu a Copyright Commission mun daɗe muna nazari akan harkan downloading. Abu ne wanda gaskiya masu harkan downloading suna da yawa a ƙasar nan. In aka ce za a zauna a yi controlling ɗin abun yadda ya kamata, mu a copyright mun daɗe muna ƙoƙarin mu shirya irin wannan taro, don wannan abun da ake yi yau aiki ne na Copyright Commission. To amma tun da su masu harkar fim Allah ya ba su wisdom na su zauna su haɗa irin wannan taro kuma su gayyaci mutane a zo a ɗan a faɗakar, domin kowa ya gane abin da yake, wannan abin da yake halal ne ko haram. To muna farin ciki da irin wannan taro. Abu na biyu kuma, shi DG namu na Copyright Commission ya gaya mana akan cewa mu gaya musu masu harkar fim a yau akan cewa bayan wannan taro za mu sake haɗa wani taro irin wannan, amma with wider mutanen da suke harkan downloading, domin a zo a karanta musu su gane cewa shi harkan downloading harka ne wanda yake kawo matsala a harkan fim. To amma tun da su masu harkan fim din sun yarda akan cewa za su shigo da su masu downloading din a zo a zauna a yi business tare. To mu a Copyright Commission muna farin ciki da irin wannan gesture din, kuma insha Allah za mu ba da duk wani gudumawa da kuma goyon baya da su masu yin harkar fim din da kuma su masu downloading din. A zo a zauna. Bayan wannan taro za mu sake ba da wani timetable, mu zo mu zauna da masu harkar fim din da masu downloading din, a zauna a san yadda za a bi a samu wani comprehensive data na register wanda za a riƙa bi ana sani yau ga fim din da ya fito, ga mutane da suka sayi fim din daga wurin producer. Duk wanda sunan shi baya cikin wannan data din, muka zaga muka gani cewa sunan shi baya cikin waɗanda suka sayi wannan fim din, kuma gashi fim din an samu a cikin kwamfutan shi, za a kama shi a hukunta shi kamar yadda doka ya tanada insha Allah. To da wannan ne, tunda ba wani dogon lokaci ake da shi wanda za a zauna a yi ta bayani ba, ina gani zan ɗan tsaya a nan sai nan gaba idan Allah ya sake haɗa mu. Assalamu alaikum.
Jawabi kenan daga wakili ko kuma jami'i na Copyright Commission. A kasancewar idan ana magana ta laifi, bayan an aikata laifin.